Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan na Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni ɗan uwanku Habib Abdallah. Insha Allah a wannan karan mun zo muku da darasin koyar Turanci. Insha Allah ku kasance da mu domin amfana a cikin wannan shirin mai taken Learning English tare da ni Habib Abdallah a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Habib 24. Ku biyo mu. Insha Allahu za mu fara ne tun daga abin da ya fi wajibi a Turanci, wato shine ka fara sanin baƙin Turancin. Kowa dai ya sani, duk wani yare da za ka koya sai ka san baƙinsa, sannan za ka iya haɗawa, sannan ka yi magana da shi. To za mu fara daga alphabet, inda wannan zai zama za mu koyar da ku ne tare da a cikin harshen Hausa insha Allahu. Alphabet ma'ana harfa a Turance kenan. Ana cewa alphabet, amma a Hausa za a ce alphabet. Shi harfan Turanci sun kasance guda 26 ne a yaren Turanci, inda mu kuma a Hausa muna da harafi guda 22, inda akwai waɗanda ba ma amfani da su mu a Hausa, kamar Q ita ce ƙwa, kamar X, kamar B, duk babu ita ga Hausa. Kaɗan daga cikin misalin da za mu kawo muku kenan. Sannan kuma waɗanda suke a Turance akwai A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ga kamar yadda kuke gani a cikin wannan allon, akwai za ku gani akwai babba, akwai ƙarami. To manufar hakan shine kowanne akwai yanda ake amfani da shi. In kuka bi mu a hankali za mu bambance muku ta ina ne ake yin amfani da kowanne babban. Shi babban mafi akasari a farkon magana ake sa shi. Ba za ka yi amfani da babban baƙi ba. Misali, in za ka rubuta sunanka, za ka fara ne da babban baƙi. So sunan mahaifi ko sunan wani dai mai muhimmanci a gare ka. Sannan kamar yadda kake gani, kowanne harafin A akwai misalinsa. Kamar yadda aka ce A, apple, misalin apple, abin da ake nufi da apple shine tufa. Aka yi misalin da B, misalin za ka iya cewa ball, wato ƙwallo. Aka ƙara yin misali da C, wato ana nufin car. Sai aka kawo misalinta da car, mota kenan. Sai aka kawo misalin D, wato da. Aka kawo misalinta da duck, dog, wato tantabara kenan. Sai aka kawo misalin E, ita sai aka yi misalinta da elephant, elephant, wato giwa. Sai aka kawo misalin F, sai aka kawo misalin wato fire, wuta kenan. Sai aka kawo misalin G, wato ga, goat, wato akuya. Sai aka kawo misalin H, wato H, hamburger, wani abinci ne wanda ake haɗa shi da fulawa da wasu ganyayyaka. Abincin dai mafi akasari na ‘yan gayu ne dai, masu ba kowa gidan kowa ba ake amfani da shi. Sai aka kawo misalin I, wato E kenan, E. Sai aka kawo misalin inch, abin awo.
Abin awo zaka ana amfani da shi ne a auna katako ko kuma yadi ko atamfa, shine wannan abun inch. Sai aka kawo misalin J, wato ja da Hausa, jelly, mai kenan, wani mai Vaseline wanda mata suke amfani da shi. Sai aka kawo misalin K, wato ka, aka kawo misalinsa da kite. Kite shine kamar irin jirgin wasan yara ɗin nan. Sai aka kawo misalin L, wato la, wato sai aka kawo misalin ta da leaf, ganye. Sai aka kawo misalin M, wato ma, mitten, irin safar hannu ɗin nan wacce ake amfani da ita ta lokacin sanyi, aka kawo misalin ta mitten. Sai aka kawo misalin N, wato na, sai aka kawo misalin nest, nest wato sheƙa, sheƙar tsuntsaye. Sai aka kawo misalin O, O, sai aka kawo misalin oven, abin da ake gasa biredi da shi shine oven. Sai aka kawo misalin P, wato pa, pizza. Shi kuma pizza wani abu ne da ake yin sa da shi ma abincin 'yan gayu ne, ana haɗa sa da ƙwai da fulawa da kifi da menene. Sai aka kawo misalin Q, wato ƙa, a Hausa muna ce mata ƙa, kwata. Misali kamar a ce rabi, rabin abu shine kwata. Sai aka kawo misalin R, wato R a Turanci, ana nufin rabbit, rabbit wato zomo kenan. Sai aka kawo misalin S, wato sa, sock, safa kenan, safa wacce ake sawa a ƙafa ita ce sa. Sai aka kawo misalin ta, wato T a Turanci. Sai aka kawo misalin ta da turkey, wani abu da ake ce masa talo-talo, shine turkey. Sai aka kawo misalin U, wato U da Hausa, ana nufin umbrella, umbrella. Sai aka kawo misalin B, B. In kuka lura, ba irin waccan B ɗin ba ce ta farko wacce aka yi A, B, C, D. Wannan B, sai ba za ka buɗe bakinka ba ka sake shi, B, B, wato abin. Sai aka kawo misalin ta the vest, ga irin riga ce vest wadda in mafi akasari sai an yi wanka irin na 'yan gayu na kayan Turawa da kwata ka, sai ka ɗauko ta ka ɗora ta aka, ita ce vest. Sai aka kawo misalin W, da Hausa muna ce mata wa, watch. Sai aka kawo misalin ta da agogo. Sai aka kawo misalin S, X, X da bambanci da wancan S. S wajen faɗarta waccan kana fitar da iska, wacce in ka ce RS, to ita waccan S ɗin shine aka kawo misalin ta da sock, wato safa kenan. Ya ita wannan X, X sai aka kawo misalin ta da x-ray, abin da ake gashin ƙirji ko kuma likitoci ne suke amfani da shi dai a asibiti don kiwon lafiya da ba da magunguna. Sai aka kawo misalin ya, wato a Turance Y. Sai aka kawo misalin da yoyo. Yoyo wani abu ne wanda ake amfani da shi wajen liƙe kwano. In kwanon da ake rufi na sama yana zuba, to wannan abun yoyo kamar wani gam ne haka. Sai aka kawo misalin ƙarshe na za, wato Z a Turance, zip. Zip kamar zip ɗin riga, ba wanda bai sani ba, ana sa shi a wando ko kuma a riga da ana amfani da shi. Wannan misalin harafin Turanci kenan da kuma wasu misalai da aka kawo a kansu. To wannan kuma ga wannan wanda yake da Hausa, shi kuma mai harafa guda 22 wanda suka haɗa da A, B, C, D, E, F, G, H, J, K, L, M, N, O, R, S, T, U, Y, Z. Wannan kenan Na daga misali na daga alphabet kenan a Turanci, wanda su ne ginshiƙin fara yin Turancinka. A lokacin da kake so ka koyi Turanci, lallai sai ka san wai menene ma wannan alphabet ɗin kafin ka fara yin Turanci, har ka zo ka haɗa sentence da shi, ka yi magana da shi. In dai ka san alphabet, to koyar yare zai maka sauƙi na Turanci. Kamar yanda insha Allahu a darasinmu na gaba za mu kawo muku wasu misalai abubuwa tare da sentence ɗinsu, ta yanda za ku iya haɗa sentence. Kamar da yanda muka faɗa muku, wannan shine alphabet, ma'ana da Turanci haruffa: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Da Hausa kuma za ka ce A, B, C, D, E, F, G, I, J, K, L, M, N, O, R, S, T, U, W, Y, Z. Bari in ƙara maimaitawa da Turanci: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ya insha Allah wannan kenan daga cikin abin da ya zo na darasin haruffa na koyar Turanci. Ku biyo mu a darasi na gaba ta yadda za mu kawo muku wasu misalai tare da wasu kalmomi tare da misalin yadda za ku yi amfani da su. Naku Habibu Abdallah, ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun saki sabon shiri a wannan gidan namu mai albarka na Habib 24 zai isa gare ku. Mun gode sosai.